To, na farko dai muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala. Kuma ita harkar mulki ba na zaton a tunanina, tunda na san ni ba laifi ne ba, akwai wani abu mai kama da haka zai faru gare ni. So da abin ya zo ya ban mamaki. To amma da tuna dai Allah shi ke yi, shi ke ba da mulki a lokacin da ya so, kuma ya anshi daga wanda ya so a lokacin da ya so. Kawai sai na miƙa abin ga Allah kawai, domin hujjojin da aka faɗa ni ina ganin ko a siyasa hujjojin ba masu kwari ba ne, tunda dai ba laifi ne ba, kuma na yi bakin iyawata, kuma ni minista ne, ƙaramin minista da ake cewa Minister of State, ƙarƙashin babban minista nake, tare dai muke yin aiki, amma wuƙa da nama tana kan babban minista. Saboda haka abin ya zo min da mamaki, domin ba na tunanin wani abu zai faru irin wannan, amma kuma Allah ya kaddara abin ya faru.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne da kake bi sau da ƙafa tun jam'iyyar AC, ACN da sauransu tsawon lokaci, wanda watakila a arewa ba ku da yawa. Wasu na ganin cewar kamar bai maka adalci ba.
No, ba haka ba ne. Na farko dai ba ni na nema ba ya bani minista ɗin nan. Ya duba taron mu da kuma lokacin da aka to dogon tafiya, shekara 14 muna tare. Kuma a lokacin da muka yi mu'amalar nan ta takara, ni na tsaya takara ta gwamna a Kano a ƙarƙashin jam'iyyar ACN. Malam Nuhu Ribadu shi ya mana takarar shugaban ƙasa, sannan kuma sai sakataren gwamnati na yanzu George Akume shi kuma yana tare da mu. So kusan mu uku ne dai muka rige masa har lokacin da Allah ya sa mutane suka zo suka tallafa wa tafiyar tashi a ta yi ƙarfi, kuma Allah ya bashi mulkin. So mu babban jin daɗin mu da farin cikin mu shine da Allah ya bashi mulki, ya nuna Allah shine Allah, domin duk takalan da za a yi masa don kada ya zama Allah ya bashi. So kuma ni ba nema ne ba, Allah ya kaddara ya kira ni ya bani. So idan mulki ya zo ƙarshe, to ba ni da jahilci, na san Allah shi ke bayarwa, kuma in ya ga dama zai anshe. Taron mu dai tana nan, kuma ya kira ni kafin hakan ta faru, ya gaya min dalilin da ya sa zai ɗauki kujerar daga hannuna ya bai mai da ita tsakiyar Kano. Duk da cewa dai a siyasance mun ba da shawara ba haka ya kamata ba, to amma ya riga ya ansa wanda suke da buƙata a hakan bayan da zai yi. Saboda haka ya ba da haƙuri ce, to kuma ma ci gaba da bibiya, komai zai tafi daidai insha Allah.
Kana ganin cewar kamar waɗansu 'yan siyasa ne a Kano suka sa hannu har ya yanke wannan shawarar?
To, ka san idan aka zo magana, idan ka san mutum kuma ka san yadda yake tafi da al'amuransa, daga akwai mutum yana cewa "Action speaks louder than voice." Daga kalaman na gane inda magana ta fito. To amma dai zato zunubi ne, amma dai na san cewa ni daga Kano ta Arewa nake. An zo an ce Kano ta Arewa is overloaded, wato lodi ya mata yawa, 'yan siyasa masu mukami da manya-manyan 'yan siyasa sun yawa a Kano ta Arewa, amma Kano ta Tsakiya ba kowa, a buɗe take, yasa ba a ci zaɓe ba. To daga jin wannan sai muka fassara ta a siyasance. Ka san mu ba ma barin mai ake cewa, da an yi magana za mu iya gane inda ta fito. To magana ta Allah shine mu mun ciyo zaɓen mu. Ni na ci zaɓe na guda shidan da aka yi, ba wanda mu ci ba. Mun ci zaɓen 'yan majalisar tarayya, mun ci sanata, mun ci zaɓen shugaban ƙasa, mun ci zaɓen ɗan majalisar jiha, an zo ma an sake yin rerun, mun sake ci. Ba kujerar da mu ci ba. So kuma idan wasu ba su ciwo ba, sai a zo kuma mu a hukunta mu akan a laifin wasu. To amma dai tunda siyasa ake yi, komai ya zo za mu ga ya take kuma ya za mu bi ta har zuwa ƙarshe.
Kana ganin cewar kamar akwai hannun waɗansu 'yan siyasa daga Kano ta Arewa kenan?
To, kamar yadda dai muka bayani dai, idan aka yi kalma, tunda da zuwa aka yi aka ce a ma'aikata ta na yi kaza, na yi kaza, to na san harka ce ta aiki. Amma aka zo da siyasa aka ce ai kaza da kaza a siyasance, to za mu kalle ta me ya kawo wannan magana. Kuma idan magana ta Allah ce, in dai cewa aka yi Kano ta Tsakiya ba kowa, ai ga ɗan takarar mu nan da ya zo ya takara ta gwamna kuma hashara aka yi, Allah bai bashi ba, yana nan zaune, matsayin da aka bashi yanzu ba zai iya siyasa da matsayin ba. Me zai hana a ɗauko shi a bashi kujerar?
Domin in ka kalli wanda suke abokansa a siyasance, kamar ɗan takarar jihar Plateau an ba shi minista, wanda ya takara a Zamfara shi ma an ba shi minista. Saboda haka sai muke zaton cewa shi ya kamata a ce an ba.
Kamar da za a cire ka, watakila da Gawuna ya kamata a sa.
Ni haka nake zato, tun da ana magana tsakiya, kuma yanzu shine jagoran mu a tsakiya. Sai an fara mai tayi, sai dai in ya ce ba so. Amma wannan ma da aka ba ni, ba mu da wata abun nan ta dabi na siyasa, a'a, ta muke komai, kuma ina mai fatan alheri. Amma 'yan siyasa aka bi ta yadda ya kamata a yi ta, to shi wannan da yake a zaune bai ko baya komai, matsayin da aka bashi ba zai riƙe min jama'a su da ita ba. In an bashi babu laifi, amma tunda an riga an yi haka, to sai mu fawwala Allah kuma mu jira abin da zai faru nan gaba.
To kamar kai yanzu a siyasance ina ka dosa kenan?
A ni dama ɗan siyasa ne. In ka kalli matsayin da na taka, na taka matsayi iri-iri sama da shekara 35 yanzu ina siyasan nan. Kuma ita ba a ritaya, domin mu'amala ce siyasa, zumunci shine siyasa. To duk wanda yake wannan kuma yana siyasa. Saboda haka ita ba a ritaya, hanya ce dodar ga ta nan tafiya, sai dai ka gaji ka ratse. Saboda haka za mu ci gaba da ba da goyon baya a wani jam'iyya ta mu ta APC. Za mu ci gaba da ba shugaban ƙasa shawarwari na yadda za a fita daga halin da ake ciki a yanzu, domin ba jin daɗin kowa ba ne a cewa ne yana cewa wayo Allah bai yi kaza bai kaza bai kaza ba. Mu da muke riƙe da wannan matsayi a wannan lokaci muna ganin buƙatu na mutane, muna yin bakin ƙoƙarinmu, to amma yanayin ya fi ƙarfin mutum ɗan adam. Sai dai kawai mai addu'a Allah Ubangiji ya kawo yanayin da shi shugaban ƙasa zai duba a samu waraka a dukkan al'amuran nan. Mun san reform ne, wato kamar misali ne mutum ya kare sai a zo ɗora shi, to ka san dai ɗorin nan da zafi, amma aka ɗora shi warke kuma zai ta murna yana jin daɗi. To haka Najeriya take a yanzu, yanayinta ya kai matsayin da dole sai an yi haƙuri an ba shugabanni goyon baya don a samu a fita daga yanayin da ake ciki.
Amma wani zai ce watakila tsarin ko kuma sauye-sauye irin na jam'iyyar APC suke jawo waɗannan matsaloli, shi yasa waɗansu ma ke cewa shekara ta 2027 jam'iyyar APC sai ta yi da gaske.
Ai duk duniya yanzu a haka ake ciki. Ni dama ra'ayina tintini na gano haka, cewa in dai kana so ka rayu a wannan yanayin, to sai ka zama productive, wato kana yin sana'a ko kana yin sarrafa wani abu, yadda in ka je sai da sayan kaya, in ka saya da tsada, to kai kuma za ka sai da naka ka sayar da tsada. To in aka yi haka sai a rayu. So dole ne yanzu mu dawo mu haɗa kai, mu kalli yanayinmu na shiya-shiya, misali shiya arewa da shiya kudu. Tattalin arzikin ma shi ma nan ba ɗaya ba ne. Abin da za a yi a kudu wajen tattalin arziki ba daidai yake da na arewa ba. Ga kuma harkar tsaro ta zo ta ishe mu, kullum bandits su zo su tara hanya su ɗaya kidnapping da sauransu. To duk waɗannan abubuwa ba za a samu nasarar su ba sai an haɗa kai, an fuskanci alƙibla ɗaya, sannan a kai ga biyan buƙata. Amma muddin za mu zo mu sa siyasa a al'amuran mu, mu ce wane ne ya kawo kaza, wane ne ya hana abubuwa su tafi, to tunda yanzu mulki ake yi, ya kamata a ce mun zo mun ba da shawara, mun ba da gudunmawar za mu iya bayarwa don a samu a yi nasara. Nasarar Najeriya nasarar kowa ce, zaman lafiyar Najeriya zaman lafiyar kowa ne. Idan siyasa ta zo kuma sai a koma fagen siyasa, sai a ci gaba da yi, kuma su jama'a su ne alƙalai.
Kuma wani zai ce kamar wayo-wayo da ake yanzu ɗin nan, anya jam'iyyar APC tana da manufar da ke ƙoƙarin fitar da 'yan Najeriya daga wannan ƙangin?
To shi nake gaya maka, tunda aka COVID ba a koma ba daidai ba, an sha wahala, wasu ƙasashen ba su da abin da za su biya albashi ma, har da Najeriya a wannan lokaci, sai da aka riƙa zuwa ana ciwo bashi ana biyan albashi da sauransu. To kuma wanda ya zo mulki bayan COVID yanzu, kamar shi President Bola, shi ne yanzu yake fuskanta wannan ƙalubale. To idan ba jan ido aka yi aka tashi tsaye ba, yanzu aka ga ba a magana biyan albashi, gwamnatoci suna da kuɗin za su iya biyan albashi dalilin canje-canje da aka samu wanda da ba a iya biya. To amma ba a kallon gwamnonin nan da ƙananan hukumomi wanda ya kamata su tsaya su ba da gudunmawa a samu nasara, sai gwamnatin tarayya. Yanzu misali kamar gwamnatocinmu na arewa, Yanzu kamar wutar lantarkin nan da aka ce an samu faɗuwar grid, ya kamata a ce kamar jihar Kano, Kaduna da sauran jihohi muna da wutar mu ta kanmu. Ba za mu jira wata wuta ta ƙasa tukuna ba. A kuɗin da ake samu yanzu ga wutar lantarki ana samu daga hasken rana, me zai hana ba za mu tsaya mu samar da wutar lantarkin daga hasken rana ba? Yanzu in ka je Lagos suna da wutar su, in ka je Port suna da wutar su, in ka je Akwa Ibom suna da wutar su, amma an ƙi mai da hankali akan wuta. Kuma yanzu ba wani abu da zai ci gaba a duniya in ba wutar lantarki nan. Yanzu muka ji labarin cewa gawawwaki a asibitoci da suna riɓewa, suna lalacewa saboda ba wuta. Haka kuma mutane sun yi asara da yawa a kantina da sauransu. To amma ba wani gwamna da yanzu yau ya kaddamar da samar da wutar lantarki, ko da daga hasken rana ne ko gas ɗin ko wani abu makamancin haka. Akwai abin da ake cewa comparative advantage. Wannan jiha tana da kaza ta saiwa da wannan, wancan tana da kaza ta saiwa da wannan. In aka yi haka za a samu ci gaba a jihohinmu.
Akwai wani batu da yanzu haka ya kankane batun siyasa a Najeriya, shine batun yadda ƙananan hukumomi ana neman su ci gashin kansu. Kotun koli ta ce su ci gashin kansu, ana ta zaɓukan ƙananan hukumomi. Wasu na ganin cewar ko an yi an gama ɗinnan, gwamnoni da wuya su bar ƙananan hukumomi su ci gashin kansu, sai sun yi waɗansu 'yan dabarbaru. Kai tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne, kamar ya kake gani, anya za a iya komawa tsarin ciyamomi na lokacin da kuka yi kuwa?
To, lokacin da muka yi zaɓen ma, da farko hukumar zaɓe ta ƙasa ce ta gudanar da shi. Sai ka je ka yi kamfen, ka nemi ra'ayin jama'a, sannan su zaɓe ka, kuma wanda aka zaɓa shi za a bawa. Sannan kuma aka zo ana ba mu grant ɗinmu a hannunmu ba tare da ya shiga wata gwamnati ba. Haka muka zo muka yi aiki, kuma har yanzu ayyukan nan albarkacin su muke ci. Lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ina mataimakin gwamna, shi ma haka yake yi, ba a taɓa kuɗin ƙananan hukumomi duk da cewa suna ƙarƙashin sa. To duk wani abubuwa abubuwa ne wanda in an tsaya tsakani da Allah aka kula, za a samu sauƙi akan tsaro. Kuma abin da ya daɗa kawo mana matsala, zaɓen da aka mai da shi ka ci ka ci ba ka ci ba ka ci, duk yadda ake so a ce jam'iyya ɗaya ce za ta cinye zaɓe gaba ɗaya. To wannan zai kawo matsala. So akwai buƙatar bayan financial autonomy na local government da aka samu, to zaɓen a mai da shi ƙarƙashin hukumar zaɓe ta ƙasa, ya zama bai ɗaya, a ware wata rana da za a je a ce duk ƙasar nan zaɓe ake yi. Ina ganin an yi haka za a samu sauƙi. Na yi ciyaman sau huɗu, kuma gaskiya tsakanin da Allah duk wannan nasara da na samu har na kawo yanzu, na samu dama ne domin zaɓata da aka yi, jama'a suka zaɓe ni, kuma na yi amfani da kuɗin da ke hannunmu muka yi jama'a aiki.
Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo kenan, tsohon ƙaramin ministan gidaje na Najeriya.